Na fi ƙarfin talaka. Babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haidar ya kalle sa sannan ya ce, "Me zaka je yi Indiya kuma?" Umar ya ce, "Ina son sanin halin da Nur ke ciki." Haidar ya ce, "Amma ka manta abin da mahaifinta ya yi maka ne? Ko so kake ka je ya yi maka wani kalar wulaƙancin? Ba gashi ba garinku ɗaya ba, kuma kai ba wani ka sani ba." Umar ya ce, "Ko ma dai me zai yi min, sai na je. Dan bana jin zan yafe wa kaina in dai ban je na ga halin da take ciki ba." Haidar ya jinjina kai sannan ya ce, "Shikenan, zuwa Indiya ta kama mu. Dan ba zan barka ka je kai ɗaya ba. Zan je na nemo maka biza yanzu tunda ni daman ina da ita." Tuni Haidar ya shiga ya fita abinka da kuɗi. Nan da nan aka samo wa Umar biza Indiya. Ba su gaya wa kowa inda za su ba, sai dai sun ce akan karatun Umar za su je su yi kwana 3 su dawo. Don haka suka samu addu'ar iyayensu suka kama hanya a washe gari. Ƙarfe 2n rana jirgin su ya tashi ya tafi ƙasar Indiya. Jirgin su ya sauka ƙarfe 7 na dare. Tuni Haidar ya yi waya da wani abokinsa da suka yi karatu tare a ƙasar, ya yi musu booking ɗin hotel. Can suka nufa kai tsaye bayan sun yi waya da shi abokin Haidar ɗin. Bayan sun huta suka yi wanka, aka kawo musu abincin cikin hotel ɗin suka ci, sannan suka fito. Haidar ya dubi Umar sannan ya ce, "To baban Love, mun zo, sai ka faɗa mana sunan asibitin Hisham ya kai mu." Umar ya faɗi sunan asibitin yana murmushi. Sannan ya ce, "Duk love ɗina, ai ban kai ka ba." Hisham dai bai fahimci abin da suke cewa ba, tunda Hausa suke, shi kuma baya ji. Nan Haidar ya yi masa bayanin asibitin da zai kai su a cikin harshen Turanci. Duka suka shiga cikin motar, Umar na baya Haidar na gaba. Hira suke sosai tsakanin Hisham da Haidar, inda Hisham ya dinga mamakin yadda Haidar bai taɓa sanar da shi su ɗin 'yan biyu ba ne ba. Suna hira a haka har suka ƙaraso cikin asibitin. Nan suka fito. Hisham ya tambayi Haidar wane ɓangare ne inda mara lafiyar take. Haidar ya shaida masa, shi ma bai san wajen ba, amma dai daga Najeriya aka kawo ta. Shi kuwa Umar tuni ya ja gefe ya shiga kiran wayar momin su Nur. Sai dai tana ringing amma kwata-kwata ba a ɗaga ba. Yana cikin kiran ya hango daɗin Nur ya gifta da sauri yana waya. Take Umar ya shiga bin sa ba tare da su Haidar sun kula ba. Daidai wani waje da zai sada shi da wajen da Nur take, ya ga an dakatar da shi an bashi face mask da wata hula ya sa, ansa yayi ya sa, sannan ya shiga bin daɗin Nur ɗin. Sai dai kwata-kwata bai ga inda ya shiga ba. Nan ya shiga dubawa sama ko ƙasa bai gansa ba. Yana tsaye ya ga an turo gadon mara lafiya da sauri. Idanunsa ne suka sauka kan momin Nur wacce take ta hawaye, ga daɗin a gefe shi ma. Da sauri Umar ya nufi wajen ba tare da wani tsoro ba, ya shiga cikin sahun masu tura gadon da Nur take. Idanunta na rufe, gefen bakinta jini yana zubowa, gashi kuma tana ambaton sunan Umar ɗin. Idanuwan Umar tuni suka ciko da hawaye. Bai san sanda ya riƙo hannunta ba, ba tare da kowa ya lura da hakan ba. Haidar da Hisham kuwa tuni suka shiga neman Umar wanda ya yi layar zana a cikin asibiti. Haidar sosai abin ya bashi mamaki. To ina Umar ɗin yayi? Sai ka ce wani aljani? Nan suka shiga cikin asibitin neman Umar ɗin. Umar murza hannun Nur yayi tamkar tana jin sa, ya fara magana. "Gani gare ki Nur, ba zan ƙara nisa da ke ba. Ni ma ina son ki, ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki. Ki buɗe idanunki, gani na zo gare ki." Duk wannan maganar da yake cikin alamar raɗa yake, ba wanda ke jin sa. Suna ƙarasowa daidai ɗakin da za a shigar da ita. Umar ya fara shirin cire hannunsa daga nata. Ai kuwa ya ji ta riƙe hannunsa gam ta ƙi saki. Gashi an dakatar da su a ƙofar da za a shigar da ita. Da ƙyar ya yi dabara ya ƙwace hannunsa ba tare da ta an ankare ba. Ana shigar da ita aka rufo ƙofar. Momi ta fara sintiri tana kiran sunan Allah. Shi kuwa Alhaji Sharif waya yake ta ɗagawa, alamar yana waya da wani babban ne. Umar gefe ya ja ya shiga kai kawo shi ma cikin ransa yana addu'ar Allah ya ba wa Nur lafiya. Can juyawar da zai yi ya hango Haidar da Hisham suna ta zagayen neman sa. Da sauri ya nufi wajensu don baya son su ƙaraso wajen Alhaji Sharif ya gansu. Yana ƙarasawa ya tare su. Haidar ya ce, "Amma ka ba mu wahala sosai bros." Umar ya zame face mask ɗin bakinsa ya ce, "Ku yi haƙuri, ganin mahaifin Nur na yi gudun kar ya ɓace min, ya sa na bi shi ba tare da na shaida muku ba."
Nan ya nuna musu ɗakin da aka shigar da Nur ɗin. Haidar ya ce, "Ka samu ganin ta ne?" Umar ya ce, "Na ganta, sai dai tana shan wuya sosai." Nan ya canza fuska tamkar zai yi kuka. Haidar ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Please, ka kwantar da hankalinka, tunda ka zo za ta samu lafiya. Mun tsara komai da Hisham, za ka dinga ganin ta ba tare da daddynta ya gane ba." Umar ya ce, "Ni fa ban zo don na ɓoye kaina gare sa ba. Abin da ya sa na ɓoye ma yanzu saboda ina son sanin halin da take ciki, in san ta ya zan fara bayyana." Haidar ya ce, "Ba za ka gane ba ne, tabbas za ka iya janyo mata wani ciwon matuƙar ba ka yi hakan ba. Kana kallon wannan mahaifin nata, ka san ba wanda zai sako da wuri ba ne ba, bare ya saurare mu. Don haka dole sai mun biyo masa ta siyasa." Umar shiru yayi yana nazarin maganganun Haidar. Tabbas da gaskiyarsa, kar ya yi saurin bayyana kansa Alhaji Sharif ya masa wani mugun abu. Nan ya yarda da abin da Haidar ɗin ya ce masa. Nan Hisham ya gana da babban likitan asibitin, wanda yake babban aboki ne ga mahaifinsa. Tuni ya amince, kuma ya ce za su ba wa Umar komai na kayan aiki. Zai dinga shiga wajen da take a zaman shi ma mai kulawa da ita ne. Hakan aka yi kuwa. Tuni Umar ya saje da likitocin asibiti, duk da ba jin yaren su yake ba. In ya saka kayan dukansu likitoci burge sa yake, don tamkar dan shi aka yi kayan haka yake yi. Mata kuwa kowacce burinta ya kula ta, shi kuwa ba gane yaren su yake ba. Ranar da Nur ta farko daga aikin da aka yi mata a zuciyarta, ranar Umar ya fara shiga cikin ɗakin da take. A lokacin tana jingine jikin fulo, ta lumshe idanunta ita kaɗai, saboda ba a barin kowa ya shigo gunta. Umar ko da ya shigo a jikin ƙofar ya tsaya, ya kafe ta da idanuwa yana kallo. Ta rame sosai, sai dai ta ƙara kyau da haske. Ya shagala wajen kallonta. Buɗe idanunta ta yi duka ta zube su akan Umar. Ai kuwa a wani irin zabure ta fara ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Umar ya yi kanta tare da wata irin sufa ya ƙarasa wajenta yana riƙo ta. Cikin hannunta ta sa ta janye face mask ɗin da ke fuskarsa. Kuma a daidai lokacin Alhaji Sharif da mominta suka turo ƙofar suka shigo cikin ɗakin. A daidai lokacin kira ya shigo wayar Alhaji Sharif, komawa ya yi waje domin ɗagawa. Wata ajiyar zuciya suka saki a tare, kafin Nur ta kafa Umar da idanuwa cike da tarin tambayoyi, duk da ta san ba za ta iya furta masa ba. Momin Nur da sauri ta ƙaraso wajen, ai kuwa suka yi ido biyu da Umar. Da sauri ta zaro ido tana mamaki ta yadda Umar ya zo har ya san asibitin da Nur ɗin take. Muryar Umar ce ta katse mata tunani, cikin girmamawa ya shiga gaishe ta. Amsawa ta yi tare da kallon ƙofar kafin ta yi ƙasa da murya ta ce, "Umar, ka yi saurin maida face mask ɗinka tun kafin Alhaji ya shigo ya ganka." Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Zan maida Momi, amma me yasa zan ɓoye kaina bayan na zo saboda ceto rayuwar Nur? Ina so Daddy ya yarda da ni ma a yanzu ina son Nur, kuma zan yi komai don ganin na same ta." Wani hawaye ne suka shiga zubowa a idon Nur na farin ciki. Wai ita ce Umar yake cewa zai iya komai akan sonta. Dama a ce tana da kuzari a jikinta, da ta miƙe ta nuna godiya ga mahaliccinta da wannan kyautar da ya yi mata. Turo ƙofar aka yi, gaba ɗaya suka tsorata. Da sauri Umar ya maida face mask ya juya a hankali. Ido biyu suka yi da Alhaji Sharif. Duk da face mask, amma sai da Alhaji Sharif ya ɗan kafe sa da idanuwa. Umar a hankali ya zo ya gifta ta kusa da Alhaji Sharif zai fita. Cikin harshen Turanci Alhaji Sharif ya dakatar da shi. Umar kuwa da sauri ya bar ɗakin don ba jin abin da Alhaji Sharif ɗin ya ce ya yi ba. Da ido Alhaji Sharif ya bi sa tare da saƙe-saƙe a ransa. Tunda ya zo asibitin nan bai taɓa ganin wannan likitan ba, shi yasa abin ya bashi mamaki. Nan kuma ya sa ayar tambaya a kan likitan. Dawowa ya yi da kallonsa kan Momin Nur kafin ya tako ya ƙaraso wajen da suke, yana tambayar jikin Nur ɗin. Umar yana fita ya yi hanyar asibitin don gudun su yi karo da Alhajin. Sai dai yana tafe hankalinsa na wajen Nur. Tabbas ba zai kuma nisa da ita ba. A haka har ya ƙaraso hotel ɗin da suka sauka. Samun Haidar ya yi a baje yana waya, daga gani ka san da Husna yake wayar. Kallonsa ya yi ba tare da ya ce cancel ba. Ya faɗa toilet don watsa ruwa. Yana fitowa ya canza kaya ya kwanta kan gadonsa. Kallonsa Haidar ya yi sannan ya ce, "Yaya jikin nata?"
Amma ana samun ci gaba ko? Umar ido a rufe ya ce, "Ba laifi, tunda na ga da sauƙi, amma na gaji da ɓoye kaina. Ina son nuna wa mahaifinta da gaske ina son 'yarsa, don ba zama muka zo yi garin nan ba, bare mu ɓata lokaci." Haidar ya ce, "Haba bros, me yasa kake da wutar ciki? Mu bi komai a sannu shine zai fi. Dan ɗazu na yi waya da Daddy, kuma a gaskiya na faɗa masa abin da ya kawo mu garin nan." Da sauri Umar ya tashi zaune yana duban Haidar, sannan ya ce, "Amma me yasa ka yi min haka, bros?" Haidar ya ce, "Meye laifi a ciki? Ka san dai duk duniya ba mu da kamar iyayenmu, kuma yana da kyau komai za mu yi mu dinga sanar da su domin samun nasara. Tunda na gaya wa Daddy ya ce na bashi cikakken sunan mahaifin nasu da address, na bashi, kuma har ya tabbatar min da cewa ya san Alhaji Sharif ɗin, sun taɓa zuba hannun jari a wani kamfani wanda daga ƙarshe Daddy shi ya yi nasarar mallakar kamfanin, kuma ya tabbatar min tun daga lokacin suke takun saƙa da shi, musamman yanzu da ya ga Daddy ya fi shi kuɗi nesa ba kusa ba. Amma duk da haka Daddy ya ce mu kwantar da hankalinmu, da kansa zai zo ƙasar nan cikin satin nan, za su haɗu da Alhaji Sharif ɗin." Wata ajiyar zuciya Umar ya ja sannan ya ce, "Hakan ya yi, amma na san Momi in dai ta ji to za ta yi min faɗa." Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, "Wa ya gaya maka Momi za ta yi fushi da babanta? Ai ko da ta ji addu'a ta yi mana akan samun nasara, don ta ce kwanciyar hankalin babanta shine nata." Umar sosai ya ji daɗin jin hakan, nan ya jinjina wa Haidar da ƙoƙarin da yake a kansa, tare da addu'ar Allah ya ƙara haɗa kansu baki ɗaya. Washe gari da wuri Umar ya fita, don da tunanin Nur ya kwana. Yana hanya ya tuno da Karima da gwaggonta. Take ya tsaya ya ɗauko wayarsa ya shiga wajen ajiye lambobi ya kira Karima. Sai dai har ta katse bata ɗaga ba. Sai da ya yi mata kira uku bata ɗaga ba, sannan ya haƙura. Shiga asibitin ya yi, nan ya saka face mask ya yi shigarsa yadda ya saba. Ɗakin Nur ya nufa kai tsaye. Ai kuwa ya yi sa'a ba kowa a cikinsa. Ita kanta Nur ɗin bacci take hankali kwance. Nan ya zauna ya zuba mata idanuwa yana kallonta. Wani shauƙin son ta ne yake taso masa, ji yake tamkar ya rungumo ta jikinsa ta ci gaba da baccin. Nur tamkar wacce aka sanar mata da zuwan Umar, a hankali ta shiga buɗe idanunta, duka ta sauke su a kansa, tamkar wacce ta fara gani a ranar haka ta zuba masa idanuwa. Gani take tamkar a mafarki ta gansa, amma jin ya taso ya riƙe mata hannu yana mata sannu yasa ta san ba mafarki take ba. Umar ya matso yana ce mata, "My dear, please me kike buƙata ki faɗa min?" Nur a hankali ta ce, "Ina so in sha tea kawai, amma kafin in sha sai Momi ta zo ta yi min brush." Umar ya miƙe yana faɗin, "Bari yau na rage wa Momi aikin kafin ta zo." Ɗauko roba ya yi tare da ɗauko mata brush, ya ɗauko wani tawul ya ijiye a gefen gadon. Ɗago ta yayi a hankali, sannan ya jingina ta jikin filon ya fara goge mata bakin. Nur kuwa zuba masa idanuwa ta yi wanda suka cika da hawaye, tana jin wani shauƙi. Ji take ina ma a ce suna da aure yake mata wannan abun, da ta saka masa ita ma da faranta ransa da soyayya mai ƙarfi. Yana gama yi mata ya je toilet ya zubar da ruwan, ya gyara komai ya ijiye. Ɗauko flask ɗin da ruwan tea yake a ciki ya tsiyaya mata, ya dawo ya zauna tare da fara bata. Wayarsa ce ta shiga ringing, a hankali ya ijiye ruwan tea ɗin. Ya sa hannu ya ɗauko wayar a aljihunsa. Karima ce, don haka bai kawo komai ba ya ɗaga yana cewa, "Ina kika shiga ne, kira har sau uku baki ɗaga ba?" Karima na jin muryarsa ta gane shi ne. Cikin girmamawa ta gaida sa, amsawa yayi tare da tambayar ta lafiyar Gwaggo. Karima ta ce lafiyar ta ƙalau take. Umar ya ce, "Ku yi haƙuri na rashin ji na kwana biyu. Na yi tafiya ne, zan turo muku saƙo. Ina so ki kula sosai." Karima ta ce, "Shikenan yaya, Allah ya dawo da kai lafiya." Nur tuni ta ji komai ya mata zafi, duk da bata san da wa yake magana ba, sai da ta ji rashin daɗi a jikinta. Ko da ya gama waya, ɗauko shayin ta yi da niyyar ya bata, ta tura hannunsa. Yana ganin haka ya san kishi ne ya motsa, don shi a tunaninsa ta san da wa yake waya. Nan ya shiga lallaɓa ta, amma fir ta ƙi sauraron sa. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ya ci gaba da bata shayin tana sha. Shigowar Alhaji Sharif cikin ɗakin ba ƙaramin razana suka yi su dukansu ba, domin tuni sun shagala. Umar sai labari yake bata tana ta murmushi, shi kuwa yana kallon ta. Mamaki ne ya cika Alhaji Sharif yadda ya shigo ya ga Nur tana murmushi tare da wani a kusa da ita.
Miƙewa Umar yayi da sauri zai bar ɗakin. Alhaji Sharif yayi hanzarin riƙe sa tare da cire masa face mask ɗin fuskar sa. Ai kuwa suka yi ido biyu da juna, nan Alhaji Sharif ya riƙe Umar.